المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإلاك. هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم ياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من الله، وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 95 a cikin Rimahu. Mun yi bayani akan menene bambancin ɗariƙa ɗariƙata ne, ɗariƙa biyu ne, akwai riyadiyya, ɗariƙatu riyadiyya, akwai kuma ɗariƙa ma ashukuru wal muhabba. Ɗariƙatu shukuri wa muhabbatin wahiyar asala, ita ce asali. Ɗariƙa ta mujahada ita kuma yadda take ta fito ne fil ɗariƙati, shine fil ɗariƙati shukuri, to shine hijira ilallahi wa rasulihi. Hijira na ɗariƙar riyada shine linailil fatahi ko lil fatahi wa nailil maratibi aw kushufati, shi ma ya kasu kashi biyu. To wannan martaba wal hijratu fi ɗariƙati riyadiyya, hijira cikin ɗariƙar riyada kanat lil fatahi, ta kasance lil fatahi wa nailil maratibi, an yi ta ne saboda fatahi da neman martaba. Summa ba'da fatahi, sannan bayan fatahin, man yabqa ala niyyatihi ula, wanda ya zauna akan niyyarsa ta farko, fayan qadi'u qalbahu, zuciyarsa da ta yanke ko zai yanke zuciyarsa ma'a al'umuri, tare da al'amarai allati yashahiduha fil awalimi, don da ake mushahadanta cikin alam, wa yafrahu bima yara, zai farin ciki da abin da yake gani min al-kashafi, na daga kashafi. To wannan yayi farin ciki da abin da zai gani min al-kashafi. Wal mashi alal ma'i, kamar hadawati, kamar mutumin da zai tafi maka ya taku uku ko taku. Khallat qulubuhum, zukatansu ya wofanta, min Allah, daga wajen Allah, fi bidayatul umuri, a farkon lamarin, saboda niyyar ba irin an tsaye da kai, kaga kama maka, kama a ce an dakatar da kai kenan a cikin aikin da kake kai, an dakatar da kai, kamar haka yake. Allah yake yi. Alladhina balla sa'yuhum fi hayati dunya, wanda mafiya yawa balla sa'yuhum, Aikinsu ya ɓaci a rayuwarsu na duniya. Wahum ya sabuna annahum yusinu na ƙwarai, amma ka yi aikin da ba shi kuma ake buƙata ba. Wa minhum, daga cikinsu, man tatabaddala niyyatuhu, akwai wanda niyyarsa take juyi ba'dal fatai, bayan fatahi, wa bi rahmatullahi ta'ala, da kuma rahamar Ubangiji. Ya kuzu biyadihi, za Allah zai yi riƙuwar hannayensa, fa ya ta'allaka qalbuhu, sai zuciyarsa ta koma ta rataya bil haqqi subhanahu ta'ala, ta rataya da Allah, ya zamo yana yi ne dan Allah, ba yana yi ne dan karama ba. Wa yarju an gairi, zai kau da kai gabarin wani Allah sai Allah. Wa hadhihi halatu, wannan halin allati hasalat, wanda take faruwa lihaza ga wannan ba da fatai, bayan fatahi ne. Hiya kanat libidayatu, ita ce farkon bidaya fi dariqin shukuri. Eh, shine a dariqatin shukuri. To wannan a nihaya, su kuma nihayan riyala, su kuma ga hanyar da suke samu. Fabadu ma baina ɗariq ko fa ya ba bu'uda, mamakin ma baina ɗariƙataini, mamaki ma baina ɗariƙataini, hanyoyin nan guda biyu, wata bayinu ma baina matsalabaini, da nisan abin da ke tsakanin abin nema. Wa bil jumlati, a jumla, fasairu fil ula, tafiya a cikin ɗariƙatar shukuri shine abin da ake nufi, sairul qulubi, da zuciya su suke tafiya. Wafi sani, a ta biyu shine wace ɗariƙatar riyadiyya, ɗariƙa na riyada, shi kuma sairul abdani, tafiya ce irin ta jiki. Wanniyatu fil ula, niyya a cikin tafiyan farko, khalisatun, an yi ta ne tsantsa saboda zatin Allah, shine tafiyan sahabbai da tabi'ai, tabi'u da tabi'u tabi'ina. Wafi sani, shi kuma na biyu, mashubatin, an gwama, an yi dan Allah kuma an hada haladu amalan salihan wa akhara sayyan. Wal fatahu fil ula, shi fatahin da ake samu a na farko, hujumi na komi naka Allah kake nufi da manzo Allah. La tashaffu min al abdi ilayhi, ba wani abin da ake nema na gwaninta a ciki. Fakana rabbaniyan, sai zamo rabbani ne tsarinsa, wannan irin ɗariƙa shukuri kenan. Wafi saniya, na biyu, nailu, shi kuma samu ne bihiliyatin, ado, kana yi ne don waɗansu ado, don burgewa kenan. Wa sababu, da sababi, fan ƙasa ila wajahaini, sai ya rabu gida biyu a sabiƙina, marigaya. Wal fatahu, shi kuma fatahi fil ula, a na farko, la yanaluhu illa al mu'min, ba kowa yake samun sa ba sai mumini, al'ariful habibil qarib, masanin Allah, masoyi kuma makusanci Allah kamana. Bi khilafil fatahi fisani, sabanin fatahi a riyala. Fatahi cikin ɗariƙatar shukuri ya sha bamban da fatahi a cikin ɗariƙatar riyada, mujahada kenan.
Fa innaka, kai dan uwa, kada samitu, na ji, anna lirhaban, akwai waɗansu ruhban wal ahbar da yahud, daga cikin ruhbaniyawa da malaman Yahudawa wanda suke yin riyaba, tawassalu biha ila shay'in, wanda suke saduwa da ɓangaren aikinsu na riyada, za su kai tafiya min al-istidrajat, Allah yana musu istidraji ne. Wa mal jam'u bainahuma, ka haɗa tsakanin wancan da wannan, fahimkinu li shahsin, yana yiwuwa ga mutum ya aikata an yi allaka qalbu billahi azza wa jalla, ya rataye da zuciyarsa cikin Allah da manzon Allah, fi sa'iri harakati, cikin sauran waɗansu motsinsa, wa sakanatihi, da sauran waɗansu rashin motsinsa. Wa yaqimu zahirahu, sai zahirinsa ta tsaya, fil mujahadati, ta wajen mujahada, wa riyabat, da riyaba. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani. Anan an ware maka, an ware ma sosai dariƙatu riyadiyya. Idan kana so ka duba cikin aka gane yanayin abubuwan da ake nufi, za ka ga zunzurutun irin abin da ake yi. Gashi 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 gashi. Ɗariƙar shukuri kawai, ɗariƙar shukuri ne, istighfari ne 300 da safe, istighfari 300 da yamma, sai mu ce 900 ake yi ko 1000 a rana. Amma in kawuna akwai ɗariƙar da take kullum salati 12,000 ake, kaman da wannan matafiyan mai dala'il lahirati, kullum 12,000 ne. Kaman Ƙadiriya ma, in ka lura aikin da ake a ɗariƙar Tijjaniya, su a bayan kowace sallah suna tsallake wajen dubu nawa, wajen dubbai ne. To kowanne ya zo a kan gaskiya ne, amma kowanne da irin kyautan da aka yi masa. Kowanne gaskiya ne, yadda dai wani sai ka ci guminka kafin ka samu, wani kuma yana taɓa abun kawai sai ka ji Allah ya mara mahabbati wa shukuri. Wai la jami ma taqaddama, a cikin wayannan abubuwan duk wanda suka gabata, ya shiru kalama shekhana Shehu Tijjani yake ishara akan maganarsa, wa ardahu ana bihi, Allah ya daɗe shi, mu ma Allah ya daɗe mu. Kama fi Jawahirul Ma'ani haisu qala, kama inda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani yadda yake cewa wal amru sani, lamari na biyu, mimma usika bihi, wanda na yi maka horo da shi, tarkul maharramati, kar ka ci, ka bar duk wani abin da yake haramun ne. Almaliyati, na dukiya, shar'an, wajen shari'a, akalan, ci, shurban, sha, libasan, satufa, wa maskana, da mazauni, duk na haramun ka bar shi, in ji Shehu Tijjani. Ka bar wayannan duka. Karka karkata wajen cin haramun. Akalan wa shurban wa libasan wa maskana. Lana an kala, har ya ce wal amru allazi la budda minhu, abin da ba makawa sai ka ci, ba da haza, bayan wannan, wa huwa bidayatin, shine farko na jami'il umuri, Na farkon al'amari, wa nihayatuha, kuma nihayarsa, ta'alluqul qalbu billahi, ratayar da zuciyanka wajen Allah, wal inhiyash ilayhi, ka tare ka koma wajen Allah, wa tarku ma siwahu, ka bar duk abin da ba Allah ba, umuman wa hususan, a keɓe gaba ɗaya ko a keɓe. Fa in qadara al-abdu, idan bawa yana da iko, alarti halil qalbi ila Allah, yanda zai dinga ƙaura zuwa ga Allah, bi kulli waje, da kowane fuska kai ƙaura ka kusanci Allah. Wa ala kulli halin, a kowane irin hali, bi harakatil qalbi, kai da motsin zuciya, hissan, a hissi, fa huwa lagayatu, to shine gaya. Abin da Shehu Tijjani yake magana kenan. Inta wa kama qala aidan, ya sake faɗi, wala wajibu, abin da yake wajibi, fi haƙƙin saliki, cikin haƙƙin mai shiga wajen Allah, ayyumsi wa yasbihu, an yumsi, yayi safiya, wa yayi yammaci, wa yasbiha, ya wayi gari, wa yazilla, ya inuwantu, wa bita, ya kwan, laisa lahu muradan, ba shi da wani manufa, illa shay'ani, sai abu guda biyu. Al-awwalu, na farko, huwallah, ya zama Allah shine manufanka. Eh, Allah shine manufanka, kar ka nemi wani abu ba Allah ba. Ihtiyaran, wajen zabi, an jami'il mawjudati, ga dukkan samammu, wasu gina'an, ya wadatu, bihi, da shi, an ha gabarin komi, wa unfatan, ya zamo tilasci ne, min lahaziha, daga lahazansa, wa giratan, kuma ya zamo kishi ne, an yi hatara siwahu, ya zaɓi wani abin da ba Allah ba, kai kishi. Wala yakun Allah, Allah ya zamo azza wa jalla, huwa mabda muradihi, shine mafaran muradinsa, wa muntahahu, shine kuma isa matukan muradinsa, wa awwalu muradihi wa akhirihi, shine farkon muradinsa da ƙarshensa, wa muftatahu, shine farkon awwala muradahu, farkon muradinsa, wa akhirahu, shine ƙarshen muradinsa, wa maftahu, shine mabuɗin muradinsa, wa maktatamahu, shine kuma macikan muradinsa. Allah kenan. Kar ya zamo kayi ta'alliki da wani wanda ba Allah. Wa mustagariqan, ya zamo kayi nitso, li qasari muradihi, saboda isa matukan muradi, alaihi, cikinsa, fi ma bai na zalika kulli, cikin abu da ke tsakanin wannan duka, hatta la tabqa, har ba abin da zai maka saura, lamhatun, lamha ne, yuridu biha gairu, wanda za ka yi nufin wani, li'anna iradatul gairi, domin nufin wani ba Allah ba, imma daman, ko ka yi shi don kwaɗayi, aw abasan, ko ka yi don wasa, wannan abin da zai faru kenan, to kar ka yi. Asani, na biyu, min muradati saliki, yana daga cikin manufan saliki, an yakuna kullahu lillahi, komi nashi ya zamo na Allah ne azza wa jalla, khalisan, ya zamo tsarkakakke, min ru'yati gairi, kar ya ga wani in ba Allah ba. Kamilu ta'alluqu, ya zamo yana cike da rataya, bihi, da Allah, ruhan, da ruhinsa, wa aƙalan, da hankalinsa, wa nafsan, da numfashinsa, wa ƙalban, da zuciyarsa, wa ƙaliban, da majuyansa gaba ɗaya ya zama na Allah ne. Hatta la ya kuna minhu zarratan, har kar ya zamo ko da ƙwayan zarra kar ka samu ka fita daga manufan Neman Allah muhtalifatun anillahi, ya saba da Allah, kar ka zamo haka. Wa yakuna waqifan, ya zamo kana tsaye ma muradihi, da manufan Allah azza wa jalla, munsalihan an jami'il iradat, ka ciru shine insilahi, kaman a ce an feɗe rago an raba shi da fatan jikinsa gaba ɗaya. Eh, shine insilahi kenan. Wal ihtiyarat, baka da zabi, wa tadbirat, baka da wani tadbiri, wa huzuzun, baka da wani rabo, wa shahawatin, baka da wani sha'awa, wa garadin, baka da wani garadi wanda kake nufin ka ne. Allah shine manufanka. Ne mun bace musu ne. Eh, a tutun da sun bi mu sun ga ba sa ganin mu, sai suka ce mu batattu ne. A ba mu ne batattun ba, mu ne muka ɓace musu, ba su kawo wajen da muke ba ne, bale su riska su gane. Allah ya kiyaye. Waƙifan, mutum zai tsaya fi zalika, cikin wannan kullihi duka, ma Allah ya subhanahu ya tsarkaka, la shay'a minhu, babu wani abu minhu da gare shi, li nafsi, ga kansa, wala bi nafsi, ko li nafsi ga kansa, wala bi nafsi, ko cikin kansa, wala ma nafsi, ko ai komi dan iradansa ne, li wajehi, dan neman yardan zatinsa. Wa da an iktiyaraka, Allahumma ij'al fi iktiyari iktiyarika, Allah ka sanya cikin zaɓi na ya zamo zaɓinka ne. Eh, kar in zaɓi abin da ba shi ka zaɓen mun ba. Kaga ai ka riga ka ba wa Allah kanka. Eh. Bal sai dai litakhlus, saboda ka tsarkaka na rububiyyat rabbihi, rubu ba wai kuma ka cire ka fita daga cikin ka zamo kanuɗan ba ne wanda baka da ba komi ya kanuɗan, wato ƙani wa alama shuhudi, alam na shuhud shine wa sayyidina maulana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rasulullah, ala wahidin, ga ɗaya min ashabi shehi, ɗaya aka nuna masa daga cikin almajiran Shehu Tijani, wa ardahu ana bi manaman, a fili aka nuna masa ba bacci ba, la yati bihi ila Sheikh, dan ya zo da abin wajen Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wa ana bihi haisu ba wani kwaɗayin wani abu, a ka yi abin kana neman Allah ba dan neman wani abu ba. To wannan shine ake nufi. Yana ƙasimila arba'atu a ƙasamin shi tajaridul ibadat ya kasu kashi huɗu ne. Al-ibadatul ula, ibada ta farko, huna hiya tajaridu, shi ake kira da tajaridi wal inqidai, a yanki komi lillahi ta'ala, komi naka, ba wani abin da kake kwaɗayi sai Allah. Bi amalil kamilati, da aiki kamila, wal ikhlas tammi, kai kuma da ikhlasi tammi saboda zatin Allah. Wa yakuna hadha al inqida'u, wannan inqida'in ya kasance min gairi qasdin, ba yana da wata manufa ba. Wa yakuna muraduhu, muradis ta kasance bi hadha al inqida, da wannan yankewa, an yi majidallah, kaga girman Allah, wai azimu, ka buwayantar da shi, wai sabbihahu, kai masa tasbihi, wai qaddisahu, ka tsarkake shi, wai hamdallahu, wai hamdallah, ka gode wa Allah ta'ala maɗaukaki, ala halatin lati huwa alaiha, a halin da kake kai, shi ake nufi. Wala ya qasidu fi ibadati shay'an, ba zai yi nufin wani abu daga cikin ibada ba. Wala yanzuru fiha ila shay'in, ba zai dinga kallon wani abu ba. Fatas adu af'alahu, sai aikin mutum ya dinga tashi ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah Maɗaukaki. Wata dakhulu ala babil maftuhi, za ta shiga ta ƙofan nan na al-maftuhu wanda aka buɗe. Wata shigulu, da ta shagalantar bitahwili alama zakarnahu, daga canjin abin da muka ambata a walan a farko. Wala yakunu wuqufan tajalli, ba zai zamo tsayuwan tajalli li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari. Kaga tajaridi ne. Allazina amanu, wanda ya imani, wa amilus salihati, ya yi aiki nagari, bai sa mushuba a cikin lamarin ba, bal khalisan liwajhillahi, shine tajaridin. Wa ahlul amali salihi, su mabuta aiki nagari, humul lazina lam yaqsidu, ka gani ko, su ne wanda ba su nufi fi amali min shay'an, su yi aiki a biya su da wani. Ka yi aiki don a baka aljanna, ka yi aiki don tsoron wuta, ba wannan ake nufi ba. Min maslahatin, babu wani abu don maslaha, wala manfa'atin, babu wani abu don manfa'a. Wala yas'alu fi ibadatihi, ba a roƙo cikin ibadan da zaka masa, illa i'anata, sai dai i'ana na Ubangiji, wal afiyata, da lafiya, alkamilata, cikakke, yas'aluha li akhirati, wanda mutum yake nema saboda ƙarshensa. Ƙullahu, ka gaya masa, khiyarus su'ali, zaɓaɓɓen tambayoyi. Wai za sa'ala ahadukum, idan ɗayanku zai yi tambaya, falyas'alhu, ya tambayi Allah, fil afwi, wajen rangwame, wal afiyati, da gamawa lafiya. Kasan idan an ce ka roƙi Allah lafiya, alamin nasalakal afa wal mu'afiyati, kaga al'afwa rangwame ne min Allah, wal afiyati ga Sayyidina Abubakar ya roƙi Allah al'afiya, ya Sayyidina Umar ya roƙi Allah al'afiya, Sayyidina Usman ya roƙi Allah al'afiya, Sayyidina Ali ya roƙi Allah al'afiya. Kana ganin an bashi ko ba a bashi ba? Kaga ya roƙi Allah afiya, an kashe shi. Sayyidina Umaru. Sayyidina Usman ya roƙi Allah lafiya, an yanka shi. Sayyidina Ali ya roƙi Allah lafiya, an kashe shi. To Allah bai karɓa ba kenan. To wannan afiyan da kake gani, in ka tafi da shi a mujarradinsa, kamar aiki sangilla aka musu, kakkashe su aka yi, to kuma shine afiyan. Kai a wajen kan mujarradinka ba lafiya ba ne, amma kuma a su kujeransu shine lafiya. Eh, abin yana nan kaman a juye. Wai za kana qasdu fi tajridihi, idan manufan ya zamo cikin tajaridinsa, wanke ɗaihi da yankewansa, wusulan, saduwa ne, ila makamin, zuwa ga makami, aw talabi ilimin, ko neman ilimi, aw sirrin, ko neman sirri, tattala wa amalihi, wanda yake kallon aikinsa, hatta turaddu ala babil mughlaqi, ina za ta kai shi? Kaga can ta kai mutum ne babul maftuhi, to nan shi kuma kofan da kulle ne, babul mughlaqi. Allah ya kiyaye mu. Fata jalisu, da ta zauna, tu'ayinahu, tana ganinsa, yan fatu sa'atan, wani lokaci kuma a buɗe. Tarju sahibaha, ma'abuciyar tana buƙata, yarju, ya koma, wai kulu, sai ya ce ibadati, ai ibadata na yi ne lillahi, dan Allah, la talibu hajatan, ban nemi wata buƙata ba. Faiza alhama, idan aka masa ilhami, wa ƙala, sai ce haza, wannan, rajatu, na koma, wa dakhaltu ala babil maftuhi, na koma ƙofa wadda take buɗaɗɗiya. Wai lam yaqul, in bai faɗa ma zikira, abin da ya ambata ba, raja tilkal a'malu, sai wannan aikin ya koma mutaqaddiyatun, a yanke, kan kidaye rihi, kamar irin yanke wannan na iska, fil hawa'i, a hawa. Fata julu, ta tafi, hatta taskunu, ta tsaya, bi ma'ana tanqalibu alaiha husrana, ta jiyo ma mutum kan akan tabewa. Ila an qala sallallahu alaihi wasallam, har manzala ya ce kulli habibi, to ka fada ma masoyina atijani, kullu hazil ma'ani, duk wayannan abun da muka fada, fil qur'ani lazimi, yana cikin qur'ani. Wa qullahu, ka gaya masa, hazal kitabu, wannan littafi, ya dullaka alama amartuka bihi, duk yana maka nuni ne akan abin da na hore ka da shi. Qultu laka, na gaya maka, la taqsidu shay'an, kar ka nemi manufan wani abu, kar ka nema. La taqsidu shay'an, kar ka nemi wani abu, kayi bautawa Allah dan wani abu. Wala tajtahid fil hirsi, kada kai ƙoƙari wajen kwadayi, ala shay'in, dan samun wani abu. Ijtahid, kai ƙoƙari, fil ibadati, a cikin ibada, wa mahalafatin nafsi, da sabawa rai, zuciya. Wal hirsu, shi kwadayi, wal ijtihadu, da ƙoƙari, la yakunu, baya kasancewa, illa fil ibadati lillahi, sai cikin ibada saboda Allah azza wa jalla. Wal muhalafatin nafsi, da sabawa zuciya, wal hirsu, da kwadai, fi ma yaqsidu al insanu, abin da mutum yake nufi, fil ibadati, cikin ibada, huwa ta'khirul fatai, shine jinkirin fatahi. Fatahin ba zai zo ma lokacin da kake so ba. Kullahu, ka ce masa, huwa ta'khirul fatahi, shine jinkirin fatahi. Kullahu, ka ce masa, huwa ta'khirul fatahi, shine jinkirin fatahi. Kullahu, ka gaya masa, huwa ta'wiqul fatahi, kai shine ma ta'wiqi na ɓangaren fatahi, har sai da ya faɗa su uku. Intaha. Wallahu ta'ala muwaffiq, Allah shine mai datarwa, bi mannihi, da baiwarsa, lissawabi, ga dacewa, wa ilaihil marju wal ma'ab. Allah shine makoma, shine kuma abun tarewa gare shi. Alhamdulillah. Wannan shine Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره بقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.